To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar gamayyar malamai a nan Kano sun soki lamirin gwamnatin Kano na neman yin kafar ungulu kan zargin nan da ake wa kwamishinan jihar Jigawa na saka labule da mata aure a unguwar Lamiɗa Kiristan. Har ma suka ce a can gidan gwamnatin Kano ake kitsa yadda za a yi kafar ungulu har ma dai da lalata waccan shari'a. Hausawa kan ce duka annabin jiki, marasa lafiya a asibitoci a jihar Kano sun ce azabar da ake musu ba ta yi yawa, domin kuwa ƙarin kuɗin ganin likita har ma dai da na magunguna akai-akai ya yi yawa, a daidai lokacin da mafi ƙarancin albashi ya maƙale a sakaliya. Kwaɗayi akan ce mabuɗin wahala, wani ƙato ya samu wajen zama a gidan ɗan Kande bayan da kotu ta gamsu cewa ya zake wani yaro, da ƙarshe dai kotun ta ce ya zama tilas a yi masa ladabi. Yayin da gwamnatin Kanan har wa yau ta bayyana cewar da yawa daga ma'aikatan lafiya na jihar Kano da su ake haɗa kai wajen sace magungunan da take siyowa domin dai wadata asibitoci da ɗakunan shan magani, don haka ne ma dai ta ce daga yanzu ko dai a bari ko kuma dai haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da kan yi tsayuwa irin ta gwamin jaki wajen tabbatar da mai haƙƙi ya samu kayansa, duk kuwa da irin ɗumin da mukan sha a irin salon nan na faɗa ba naka ba ka sha mari. To ai babu komai, domin kuwa duk irin dukan da za a yi wa jaki taban jiya ne, Allah dai ya tona asirin marasa gaskiya, amin. Bari mu faro shirin na yau da wani yunkuri da gwamnatin Kano ta yi na kafa wani kwamiti na musamman da zai fara nema tare da kame ƙananan yaran da ke gararan ba a lunguna da saƙunan jihar Kano. Kwamitin dai ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, zai mai da hankali ne wajen tattaro yaran guri guda domin dai tantance lafiyar su da kuma jihohin da suka fito, haɗi da dalilan da ya sanya suke kwana a kasuwanni da ƙarƙashin gada a madadin gurin iyayensu. Kazalika gwamnatin ta Kano ta kuma ayyana cewar irin wannan salo ya zama dole ta ɗauke shi, domin kuwa titunan jihar Kano manya da ƙanana na neman zama wata mafaka ta ƙananan yara, wanda irin haka ne munanan abubuwa ke ci gaba da faruwa. To sai dai ga mutane irin su Alaran Matukur Ladan ya bayyana cewa wannan tsari da gwamnatin Kano ta zo da shi abin karɓa ne. To amma fa akwai buƙatar mai girma gwamna ya sake nazari, domin kuwa a cewar Tukur Ladan da yawa fa masu zaƙalƙalewa a wannan yanayi suna yi ne domin kawai shiryo wa kansu hanyar za su samu ƙashin miya, domin kuwa a cewar Tukur Ladan a baya sun ga ire-iren haka masu yawan gaske.
Mu zalunci muka ɗauki abin, tunda an yi abin nan ba riba, an yi abin nan duk wanda ka kama ka kai wata jiha kan ka dawo shi ya riga ka dawowa, kuma sai mu ga kamar wani ma wani fage ne na buɗa ma wani ya samu abun duniya. Jami'an masu kama nan wallahi kamar buɗa masu wani ɗan fili ake na karatun Alƙur'ani fa shi wajibi ne. Wallahi duk wani abu kurin zalunci ne ni a ganin mu, duk wanda ka sani haka ne, tunda mu dai karatun Alƙur'ani a Najeriya duk abin da ka a Najeriya muka yi. Na harce Qur'ani na tun 1975 na harce Qur'ani. Har yau din ko muna da sana'o'i da komi da komi, muna son a ɗauki mataki dan Allah dan Annabi gwamnatin jihar Kano, musamman kama gwamnan nan ta gwamnatin Abba Gida Gida muka Allah kafa muka kafa mu da hannuwan mu, wanda ya kamata a riƙa shawarwari da mata Qur'ani. Amma kullum sai kwatsam mu zo a ce za a mu ba muna neman abu na wurin karatun Alƙur'ani, wurin menene, kowace gwamnati sai ta zo ta wuce.
To sai dai mai sauraro, babban abin tambayar dai shine a cikin gamayyar wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan Hizba haɗaka ce ta jami'an gwamnatin Kano daban-daban. To sai dai har ya zuwa yanzu ba mu ji labari ko kuma ganin yadda aka shigo da hukumar nan da ke kula da yara da ke gararan ba har ma dai da almajirai ta jihar Kano ba. Wani lamari da ke nuni da cewar tamkar an bar jaki ne ana dukan taiki.
Domin kuwa waccan hukuma musamman gwamnatin Kano ta samar da ita domin dai kula da ƙananan yara masu gararan ba akan titi, har ma dai da almajirai don a kawwame su tare kuma da sada su da hannun iyayensu. To amma dai ko babu komai mai sauraro, wannan ma wani batu ne mai zaman kansa, ka bi mu bashi zuwa shiri na gaba. Bari kuma mu leƙa babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, kotun mai shari'a Simon Amobeda, a inda kotun ta sada Lawan Salisu ɗan shekaru 31 da ɗaurin shekaru 3 babu zaɓin tara bayan da kotun ta gamsu cewa ya ci zarafin wani yaro. Salisu dai mazaunin unguwar Tisha 'yan awaki farin bene, 'yan sanda dai sun tuhume shi da laifin zakewa wannan yaro, laifin da ya gaza kare kansa a gaban kotun. Mai shari'a Simon Amobeda ƙarshe dai ya bayyana cewa kotu ta gamsu da lauyan hukumar NAPTIP a nan Kano barista Hassan Nuruddin ya gabatar wa kotun, har ma da yake cewar wanda ake tuhumar dai ya zo hannunsu ne a ranar 21 ga watan Yunin wannan shekara da muke ciki a wancan yanki na Tisha ma 'yan awaki farin bene bayan da ya diddike gami da aikata wannan aika-aika. Don haka ne ma suke yaba wa kotun kan abin da suka ce irin hakan babu shakka zai zama darasi ko da a nan gaba ga masu yunkurin afkawa 'ya'yan jama'a. Ko da a jiya ma dai mai sauraro mun kawo maka labarin yadda aka fara zaman shari'an nan na mutumin nan da ake zargi da zakewa wata yarinya ta gaba ta baya Maniri mai kemis da ke yankin Fanisau a nan Kano. Wani lamari na matakin nasara a wancan zargi da ake wa shi Maniri mai kemis, domin kuwa rahotanni fa sun tabbatar wa da filin ƙwaryar ƙira cewar tun bayan faruwar lamarin wasu manya-manyan mutane a nan Kano sun so su kashe waccan magana tun ma dai kafin ta zo gun 'yan sanda har ma dai da zuwan nata gun 'yan sanda. To amma dai da yake duk rintsi ba a rasa na Allah, aka samu 'yan sanda masu jajircewa da kuma gudun duniya sai da suka ga sun gurfanar da Manira a gaban kotu, wato dai haƙƙin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗora musu aka. Duk kuwa da irin walƙiya da kuɗi da aka so a yi musu domin dai a rinjayi ra'ayinsu, duk kuwa dai da cewa wanda ake tuhumar ya musanta tuhumar da ake yi masa. Idan dai Allah ya kai mu waccan rana ta 26 ga watan gobe, za a ci gaba da zaman sauraron wannan shari'a ta Maniri mai kemis da ya zake wannan yarinya da ƙarshe 'yan sanda ke masa tuhumar aikata fyaɗe da kuma kisan kai. To a nan kuma wata baiwar Allah ce ke roƙon al'ummar musulmi dangane da matsananciyar rayuwar da a halin yanzu ta ce suna ciki tun bayan da mijinta ya riga mu gidan gaskiya. A halin yanzu dai lamarin rayuwa sai godiya. Ta ƙara da cewa da yake dai asali musulunta ta yi har ta auri mijin da take aure har zuwa kuma lokacin da mai rabawa ta raba. To amma dai daga bisani da yake ƴan uwanta da ke zaune a can ƙaramar hukumar Kafancan a jihar Kaduna suka nuna cewa idan dai har tana buƙatar a taimaka mata to fa sai ta yi mi'ara koma baya can addininta na asali, don haka ne ma ta ce bata ga dalilin da za a yi hakan ba. Ta ƙara da cewar a iya tsawon zaman da suka yi da marigayi mijin nata a nan Kano kafin dai ta Allah ta kasance a kansa, ta mallaki fili wanda a halin yanzu gina shi kuma ya zame mata ɗan zani, wanda a yanzu da ita da 'ya'yayen nata guda takwas a wata makarantar firamare suke kwana a can unguwar Tukuntawa, wanda irin hakan ne ma a kwanakin baya sai da wasu ɓata gari suka nemi afkawa 'ya'yanta mata. Don haka ne ma ta ce tana roƙon al'ummar musulmi da su taimaka mata ko da ɗaki ɗaya ne ta gina a wancan fili mallakinta da ta gada daga marigayi mijin nata, wanda ko babu komai da koma can ita da 'ya'yayen nata albarkacin addinin musulunci.
Dan Allah, dan annabi, mutanen Kano su taimake ni. Ba zan iya zama a gidanmu ba. Ba sallah ba salati. Kaduna ne. Ni gwari ce. Muka zo nan da mijina muka yi aure ya rasu. 'Ya'yanmu 13. Yanzu ina da takwas. Ba ni da gurin zama. Nake kwanciya a cikin makaranta. Har farmaki aka kawo mana. Dan Allah dan annabi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su taimaka mu. Su taimake ni, ina da fili don Allah ko ɗaki ɗaya ne in samu in zauna da marayuna. A taimaki addini, ba zan iya koma gidanmu ba.
Me yasa ba za ki koma can gidan nan?
Kiristan ne, ba sallah, zaman ba za su ban mu mi sallah ba.
Ke da 'ya'yan naki guda nawa ne?
Su takwas ne, mazan su uku ne, mata biyar. A taimaka mu don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fili yana nan.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji za kuma su kula da koken wannan baiwar Allah.
Yanzu kuwa bari mu je ga wani ƙorafi har ma dai da kira daga mayar ɗariƙun sufaye Izala da sauransu a nan Kano suka yi kira ga gwamnatin Kano da cewar akwai dai buƙatar ta janye jikinta akan batun ƙaran nan da a kwanakin baya ake tuhumar kwamishinan jihar Jigawa da zargin yadda ya sanya labule shi da matar aure a wani taron manema labarai na musamman da ƙungiyar ta kira a nan Kano. Ta bayyana cewa duk da irin yunkuri da kuma namijin ƙoƙarin da jami'an hukumar Hizba suka yi kwanaki 29 da suka gabata na kama shi kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa Auwalu Ɗanladi Sankara, inda ake zarginsa da kawwame kai tare da matar aure a waccan unguwa ta Lami da Kirsan. To amma dai a zargin gamayyar ɗariƙun subayen na Kano da suka haɗe da Izala da sauransu sun bayyana cewa sun yi mamaki matuƙa yadda suka ce a lokacin da Hizba ta gama aikinta ƙarshe dai da wanda ake zargin da wadda ake zargin har ma dai da duk wanda ya shafi lamarin sai aka ƙare a gidan gwamnatin Kano. Don haka ne ma suke cewa sun shiga shakku, domin kuwa ya zuwa yanzu wata guda kenan babu kaɗan akwai dai buƙatar a ce an gurfanar da waɗannan mutane a kotu ba tare da ganin cewa wane ya fito daga gida kaza ba ko kuma wane wane ne mai gidansa. Wanda a cewar sakataren ƙungiyar Ustaz Mu'awiya Musa Gabari da Dr. Raba Abdulkarim ya magana a madadinsa ya bayyana cewa hakan ne kaɗai zai kawo ƙarshen zarge-zargen da ake yi cewa gwamnatin Kano tana da ra'ayi akan wannan shari'a.
An kama mai laifi ko wanda ake tuhuma da laifi, ba iya shi ba da ita abokiyar tuhuma. Abinda muka saba gani kuma doka ta tanada shine a je gaban hukunci, ta yadda in an je a tabbatar da aiki na hukumar kotu da alkalai. Amma har zuwa yau ba a yi kai ga yin haka ba tsawon wannan wa'adi. To wannan shi ke fito maka cewar akwai lauje cikin naɗi, domin a wannan rana da aka wayi gari, kamar yadda makala ta nuna kuma kowa ya sani a labarai a gari, an tafi gidan gwamnati da ɗan ake tuhuma, kuma tun daga ranar zancen nema yake bishanin sarki. Kuma ba za mu bari ba, domin zance ne da ya shafi jigo babba a musulunci, shine aure.
Malam Rabo ya kuma yi zargin cewa a nan Kano akwai cibiyoyi na aikata baɗala mabambanta waɗanda kai tsaye aka danganta su da shi Auwalu Ɗanladi Sankara. To amma sun yi mamaki matuƙa ire-iren waɗancan cibiyoyi ana ci gaba da rawar gaban hantsi ba tare da gwamnatin Kano ta ɗauki wani mataki domin dai kawo sassauci ko kuma dai tsafta a jihar Kano ba. Gamayyar ɗariƙun na sufaye da suka haɗe da Izala sun kuma bayyana cewa babban burinsu dai ba cin zarafin kowa ba, illa dai kawai ya zama na an yi wa kowa adalci, domin kuwa bayyana a kotun shi zai tabbatar da mai laifi ya karɓi laifinsa, yayin da kuma mara laifi kotu ta wanke shi sumul da sabulu. To a daidai lokacin da wannan ƙungiya ke kira da cewar a yi adalci domin dai ko babu komai a samu zama lafiya, bar kuma mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke unguwar Rijiyar Lemo, a inda aka gurfanar da wata mata mai suna Fatima Nasir wadda 'yan sanda ke wa tuhumar ɓata suna. A lokacin da aka gurfanar da ita a kotun, jami'in kotu Usman Sha'ibu Idris Dalani dai ya karanta mata tuhumar da ake yi mata cewar wata makwabciyarsu mai suna Khadija Musa ita ce ta garzaya caji ofis ɗin 'yan sanda a inda take kukan cewa ita Fatima Nasir Isa tana kewayawa unguwa cewar wai ai mai ya ce ita ce ta kama mata 'ya'yanta. Tuhumar da ita wadda ake tuhumar ta musanta, yayin da kotu kuwa ta aike da ita gidan ajiya da gyaran hali sai ran 26 ga wannan wata da muke ciki. Har ma dai mai shari'a ke bayyana cewar idan an samu wanda zai karɓe ta beli, ko dai mahaifinta ko mai unguwa, a shirye take da ta ba da belin nata. Kamar da yadda wakiliyar mu Aisha Sani Haruna ta rawaito mana. Yayin da nan kuma gwamnatin Kano ta bayyana rashin jin daɗinta kan abin da ta ce ma'aikatan lafiya na haɗa baki da waɗanda ke amfanar magunguna kyautar da take kawowa suna sacewa daga guraren adana su domin dai amfanin ƙashin kansu. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Abubakar Labaran Yusuf yayin wani taro na musamman domin inganta lafiya da ma da yadda gwamnatin Kano ke fafutukar ta inganta ɗakunan shan magunguna har ma da asibitoci a jihar Kano. A irin salon nan na ba da magani kyauta. Kwamishinan lafiyan ya bayyana cewa ɗaya daga cikin ƙalubalen da a halin yanzu suke fuskanta shine sun gano yadda waɗanda ke amfana da wannan tsari na ba da magungunan kyauta na haɗa baki da wasu ma'aikatan lafiyan ana sace magungunan, al'amarin da kwamishinan lafiyan ke cewar ke zama wani salo na kafar ungulu da ake wa shirin na gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf domin da tabbatar da cewa al'ummar jihar Kano masu buƙata sun amfana da wannan tsari.
Yanzu kuwa bari mu je ga wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani, wadda ta haɗa mana rahoto na musamman kan yadda al'ummomi a cikin garin Kano ke fama da matsalar ruwan sha, yayin da wanda za a saya da kuɗi ma sai an kai ruwa rana kafin a samu.
Koken dai galibi daga masu ƙananan sana'o'i ne da kuma mata mazauna gida da akasari ke ta'ammali da ruwa kullum. Sun ce rashin ruwan ɗungurungum ya sanya galibin sana'o'in nasu na ƙoƙarin durƙushewa baki ɗaya. Don kuwa babu daɗi kan yadda rashin ruwan daɗi yake ba su matsala a harkar neman abincinsu. Inda suka ce an bar su da ruwan rijiya duk da cewa shi ma ruwan bohol ɗin ba ko ina ake samun sa da sauƙi ba. Malam Ibrahim mai sana'ar wanki da guga a unguwar Yakasai da ya shafa shekara da shekaru a cikin sana'ar ya bayyana cewa a baya sana'ar na tafiya sumul. Amma fa yanzu sai an yi da gaske, don kuwa rashin ruwan daɗin wasu kayan kana ji kana gani zaka haƙura da su domin sakawa wasu kayan ruwan zartsi da omo. Hakan zai sa ka aure mun gafiya ku faɗo a na jaɓa da mai su.
Mu masu wanki ya fi shafan mu. Mu da ruwan famfo da Allah muka dogara da shi muka dogara. Da dai abin ya fara kama da gaske muna tsalle muna samun sa. Yanzu dole sai dai kai mutum aiki da ruwan bohol. In ba ruwan bohol ba sai dai wani ruwa da ake kawo shi gidan kankana, shi ma na gidan kankanan ba kasafai yake ɗaukar sabulu ba. Kasa 150. Su ma idan ka sa masu takura wallahi zai su ci ma 200.
A ɓangaren masu sana'ar sai da abinci kuwa galibi iyaye mata sun bayyana yadda ƙarancin ruwan ke barazana ga karatun 'ya'yansu da suka ce tun asubahin Paris ke tura su neman ruwan da za a sha.
Gona da na gama ruwan daɗi tun lokacin ruwan sama. Na bohol ɗin ma da kira ke samun sai ka aika yaro tun talatainin asubahi sai 8 zuwa 8:30 za ki ga yaro ya dawo. Kira ga mai girma gwamna a taimaka a dube mu da mu da yara ko dan ilimin su.
Wannan matsala ta rahin ruwa tana ci mana tuwo a ƙwarya. Ya kamata mahukunta su duba su taimaka mana.
Sai dai dangane da zarge-zargen ƙarin kuɗin ruwa da kuma shan ƙamshi da 'yan garuwa ke wa jama'a, ko da kuwa sun samo ruwan sai wanda suka ga damar sayarwa a farashin da suke so, sun ce su ma da ƙyar suke samun ruwan saboda wahalar da ya yi baya ga dogon layin da suke tararwa in sun je ɗauko ruwan.
Ai za ana ƙoƙara ma ya kai 200 sakamakon rashin ruwan ne, inda ruwan da ba 25 ma ake sayarwa ba.
Sun yi fatan gwamnatin Kano za ta dubi matsalar domin a samu sauƙi.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani sai kuma Khadija Ahmad Ismail. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.